In ba Yahudi ke da tasiri akan gwamnatin Najeriya ba, ya za a hana muzaharar Kudus? Kai baki kirin da kai. Yanzu suna ce mana wato ai ku Falastinawa ne, ina kai? Kai ba Yahude ne, kai ina ruwanka? Kai mi ka hada da Yahudu? Mu imani da yan adamtaka ya hada mu da yan Falastinu. Kai kuma me ya hada ka da Yahudu? Kai kuma baki kirin da kai haka. Aniya dai wannan bakin naka ya zama garwashi gobe kiyama, ya zama gawayi in ba kai sannu ba. Ka shekar da jinin mutane akan mene? Me suka yi maka? In an zage Yahudu, ubanka aka zaga? Yanzu idan muka ci Allah tsine mai Yahudawa, cikin ubanninka wa muka zaga? Cikin iyayenka wa muka zaga? Allah tsine mai Yahudawa. Cikin ubanni da iyayen shugabannin ƙasar nan wa aka zaga? To me yasa kuka yi ruwa, kuka yi uwa makarbiya? Yaran su ne ku. Yanzu asiri ya tonu, ku yaran su ne, kuma su kuke ma aiki. To ku fito ku ta kisa, tunda aikin ku kenan. Duk duniya za a yi tashi lafiya. Ka bincika yau zaka ji duk duniya ba inda aka halbi sai Najeriya. Duk duniya ƙasa sama da 100 kaza, amma ba ko ina an yi an tashi lafiya banda Najeriya. Ƙasan me zaka ce wannan? Ƙasan mahaukata? Gaskiya ba bai kamata a ce maka an ci. In ka ce ƙasan mahaukata, shugabanni mahaukata, to ka zalunci mahaukata, don mahaukaci sai an ja shi. In ka ce shugabannin nan sun yi kama da dabbobi, ka cuci dabba, don dabba ba ta kashe ɗan uwanta ba dalili. To ya ƙasan wa kenan? Shugabannin wani irin shugabanni ne wannan? Miyagun bayi, miyagu, miyagu. Allah ya maganin ku da ku da Yahudu, Allah ya haɗa ku yi maganin ku. Allah ka taimaki ‘yan adamtaka, ka taimaki ‘yan Falasɗinu, ka taimaki addinin Musulunci da duk inda ake bauta ma Allah ka bada kariya da tsaro. Duk wurin bautar Allah, Allah ka bashi kariya, Allah ka bashi tsaro, a ƙauye yake ko a birni ko a saƙo. Kuma duk wanda muka rasa a wannan hanya, Allah ka jibanci lamarinsa. Allah ta'ala kuma ka ba mu istiƙama da tabbata, kuma Allah ta'ala ka ƙara lafiya da kariya ga jagora. Allah ta'ala ka ƙara masa lafiya da iyalansa. Allah ta'ala ka ƙara tsawon rayuwa da lafiya. Allah ta'ala ka cika malam gurinsa. Kuma Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsare ka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.